To, yan uwaye, yana daga cikin nafilfili shine raka'atainil fajr. Wayansu maluma kuma na ce masa ragibatul fajr. Wannan kuma hadisi ya tabbatar wurin Aisha, yadda Allah ya tabbata a gare ta, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce raka'atainil fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ta ce raka'a biyu gabanin sallan alfijiri, gabanin hudowan alfijiri, wai ladan shi ya fi duniya da abin da ke cikin duniya baki ɗaya. Jama'a muna ji, raka'a biyu gabanin sallan asuba'i, wai ladan shi ya fi duniya da abin da ke cikin duniya baki ɗaya. To, yanzu wani surori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa? Na farko, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta Suratul Fatiha, she kawo Kul ya ayyuhal kafirun. Zan karanta iya so mu ji. Bismillahir Rahmanir Rahim. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Sa'annan kuma raka'a na biyu, bayan ya karanta Suratul Fatiha, shi kawo kuma Suratul Ikhlas, shine Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To, ko da ke hadisi kuma ya tabbatar wurin Aba Huraira, yadda Allah ya tabbata a gare shi, shi ma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya karanta Suratul Fatiha, shi kawo ayan da ke cikin Suratul Bakara, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, har zuwa ƙarshe. Sa'annan kuma raka'a na biyu, shi karanta kuliya ayyuha, bayan ya karanta Suratul Fatiha, shi kawo kuliya ahlal kitabi ta'alau ila kalimati sawa'in baini wa bainakum, har zuwa ƙarshe. Wannan kuma yana cikin Sura Ali Imran kenan. To, wannan shine nafilolin da yau na zo muku da shi. In Allah ya yarda, batun da dan zo zan kawo muku bayani game da shafa'i da kuma wutiri da sauran nafilfilin insha Allah. To, muna roƙon Allah inda muka yi daidai ya sa mana, ya sa mu duka mu yi tarayya a cikin ladan, inda kuma muka yi kuskure Ubangijin Allah ya yafe mana. To, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.